Akwai Alarama Abdulrahim Mansur wanda za su gabatar mana da karatu yanzu insha Allah. Da haka ba zan cika ku da surutu ba, zan miƙa abin magana zuwa ga malam insha Allah. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'umman musulmi, ‘yan uwana da muka haɗu a wannan masallaci, Masjidu Abubakar As-Siddiq, a wannan birni mai tarihi mai albarka, birnin Damaturu, jihar Yoben, Najeriya, da manya-manyan shugabanni da malamai na da suke gefe da gefe, da sauran 'yan uwana da suke gabana da baya, gaba ɗayanmu Allah ya tara mu a cikin gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina cike da farin ciki ganin samun wannan tagomashi na alfarma ta malamai waɗanda suka ajiye abubuwan da suke gabansu saboda nuna mana ‘yan uwantaka da ƙauna a kan sunnar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, tun daga lokacin gayyatar mu har ya zuwa isowar mu, har ya zuwa isowar mu farfajiyar wannan masallaci. Allah Ubangiji ya saka wa malamai da ɗalibai na sunna a jihar Yobe baki ɗaya da dukkan alkhairi. Hakika wannan taro mai albarka na nasiha sakamakon munasabar aure da wani bawan Allah cikin ɗalibai namu kuma ƙannenmu Adam Musa Bilal ya yi, babbar dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu da ku a yayin da da yawa daga cikinku ba mu taɓa haɗuwa da su ba gaba da gaba, ta yiwu sai dai waɗanda suke ganinmu a cikin kwalba, mu kuma muke hango su ta cikin zukatanmu. Gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun haɗu, wannan ba ƙaramar dama ba ce. Ɗazu shugaba yake cewa ko iya wannan haɗuwa da muka yi wadda ta zama ta ƙarfafa danƙon zumunci da ƙauna a tsakaninmu, ko wannan kaɗai ya isa a ce shi kaɗai muka yi muka tashi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Yana daga cikin taro mafi albarka, mafi alkhairi, shine taron da aka yi akan manufa ta Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba a ce komi ba. Yana daga cikin mafi alkhairin taro. Saboda haka wannan taro namu, Allah ya sanya masa albarka. Abin da ya ƙayatar da ni akan wannan gari da kuma ku al'umman musulmi masoya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan garin Damaturu shine yadda na fahimci kyakkyawan haɗin kai da jituwa tsakaninku da malamanku. Tun muna zaune da shugaba ya zayyana mini yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imtar da ku da samun haɗin kai da rashin matsala ta rarrabuwar kai a tsakanin ɗalibai da malamansu, da kuma girmamawa a tsakanin malamai da ɗalibai. Hakika al'umma ba za ta gushe ba a cikin alkhairi matuƙar akwai girmamawa a tsakanin almajirai da malamansu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa malamai, ya lizimta musu karantar da al'umma a matsayin alkawari da ya ɗauka tsakaninsa da su. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Su kuma almajirai Allah ya ɗora alkawari a kansu akan cewa su yi biyayya ga malamansu domin su sadar da su ga Allah da manzonsa. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Al-Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, ya ce ulul amri humul ulama, shugabanni su ne malamai, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya jingina biyayya gare su akan biyayya ga Allah da manzansa. To duk waɗanda za su kai ka zuwa ga Allah da manzansa, yi musu biyayya wajibi ne. To wannan ba ƙaramin abin banƙaye ba ne da kuma nasara a ce an samu haɗin kai da biyayya, su malamai suna karantarwa, sannan su kuma almajirai suna bin karantarwar. Irin wannan shine abin da zai sa al'ummarmu ta ci gaba, kuma babu ci gaba da ya kai ci gaba irin na addini. Wannan kuma shine abin da zai sa mu samu abin da Bahaushe ke cewa mu gudu tare mu tsira tare. Akwai al'ummar da idan suka zo malamai kaɗai ne za su shiga aljanna, amma almajiransu saboda ba su bi malaman ba, su ba za su je aljanna ba. Kuma in Allah ya tashi halakawa, sai ya halaka kowa ya bar malamai. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa dangane da waɗansu mutane da aka yi a baya a cikin Suratul Araf. Allah ya ce lokacin da kamun Allah ya zo, sai Allah ya ce, sai Allah ya tserar da alladhina yanhauna anis su, waɗanda suke hani akan mummuna kaɗai, kaga malamai kenan. Wa akhadna alladhina zalamu bi'azabin ba'is, duk sauran kuma Allah ya kama su saboda sun yi zalunci. To amma idan ya zama da malamai da waɗanda suke bin malamai duka suna tafiya akan turba guda, to haƙiƙa wannan alama ce ta cin nasara kuma alama ce ta fatahi akan wannan al'umma. Shi yasa muke godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan al'ummar mu, kullum muna ganin alamar alkhairi. Idan ka kwatanta yadda al'ummar mu take a baya da yadda take a yanzu, da yadda da aka ɗauki malami kamar wani dodo-dodo, ana jin tsoron zuwa kusa da shi, in aka zo kuma ana duddukawa, ana sunkuye a ƙasa, shi kuma yana sama, ba a samu an zo kusa da shi ba, ballantana a fa'idantu da abin da ke tattare da shi. Shi kuma zai ga kuskure ba zai gyara ba, zai ga daidai sai ya yi shi kaɗansa, ba zai koyar ba. To wannan ba alkhairi ba ne. Amma yanzu halin da muke ciki, malamai suna umarni da kyakkyawa, suna kuma hana mummuna.
A waɗansu lokutan ma ana takara ne tsakanin malaman da almajiran, wa zai riga yin aikin da malaman suka koyar. A wani wuri ka iya samu malamin yana koyarwa, almajiran ma har sun wuce shi wajen yin aiki. Wannan duk yana nuna alamar alkhairi. To babu abin da ke tabbatar da wannan ya samu wanzuwa kuma tun farko a samu a dasa shi kamar tarbiyantuwa da tarbiya ta musulunci. Tarbiya ta musulunci ita take karantar da kyakkyawar alaƙa tsakanin mutum da mutum, wanda yake sama da wanda yake ƙasa, malami da almajiri, iyaye da 'ya'yansu, shugabanni da mabiyansu, mawadata da talakawa, sannan da kuma mutane da suke tsare ku, abokai da 'yan uwa a gida, da mata a ƙarƙashin miji guda, da kuma 'yan makaranta a ƙarƙashin almajiri guda, da kuma mabiya da talakawa a ƙarƙashin shugaba guda. Waɗannan tabakat ɗin da tabaka ta sama, su a tsakanin malamai a tsakaninsu, idan suna da tarbiyya ta musulunci, to zai zama suna girmama juna kuma suna taimakon juna, wanda yana daga cikin abin da na ambata na alkhairin da waɗansu al'ummominmu Allah ya albarkace su da shi. Muna fata waɗanda suke da wannan matsala su ma Allah ya raba su da ita, matsala ta faɗa tsakanin malamansu da rashin jituwa tsakanin malaman. Ba ƙaramin alkhairi ba ne ka je wuri za a yi taro na addini, ka ga malamai dukkansu sun zo sun haɗu. A cikin malaman nan kowa yana da baiwar da Allah ya masa. Duk wanda ya buɗe baki zai yi magana a cikin malaman, akwai wani daga cikinsu wanda ya dama shi ya shanye, amma zai yi shiru abinsa, amfanin kawai yake so ya isa zuwa ga mutane. Sannan duk wanda shi kuma yake da wata baiwa da Allah ya masa a wani ɓangare na addini, to akwai kuma ɓangaren da shi kuma ba nasa ba ne, sai wani. Saboda haka sai suke aiki kafaɗa da kafaɗa, ta yadda in an yi masa fatawa akan abu kaza, sai ce wannan sai dai ku tambayi wani. Idan ana neman ƙwarewa da shawara akan ɓangare kaza, sai ce a nemi wani. To wannan kaga a ɗabaka kenan ta malamai, tarbiyya ta musulunci take sa wannan. A ɗabaka ta shugabanni, sai zama su ma akwai jituwa a tsakaninsu, akwai taimakon juna, saboda kowa manufarsa ita ce yaya zai iya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa dangane da talaka. Ba yadda za a yi ku a ce kana shugaba kuma a ce kai ne shugaban komi da komi. Akwai abin da dole wane idan yana wurin, kai kuma za ka matsa. To idan aka samu aiki tare da girmama juna da rashin ɓaraka a tsakaninku, sai ka ga talaka ya amfana. Amma idan akwai ɓaraka a tsakaninku da cin kafar juna da hasada wa juna da ƙyashin juna, to sai zama ba ku kaɗai za ku cutu ba, har da talaka shi ma zai cutu. Saboda duk abin da wane zai yi mai kyau don talaka ya amfana, kai kuma za ka taɗiye kafarsa. To a lokacin ba shi zai cutu ba, waɗanda zai amfanar su za su cutu. Sai zama mutanen da kake so ka yi gwaninta domin su, talakawan, su kake cuta ta ɗaya gefen. Haka kuma tsakanin iyaye, miji da mata, idan akwai tarbiyya ta musulunci, sai su yi abin da zai yi amfani wa 'ya'yansu da kuma gidan. Amma idan babu tarbiyya ta musulunci a cikin family, kuma aka samu rushewar wato ragama ta jagorancin gida, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba aiki tsakanin uba da uwa, kowa bai riƙe nasa ba, ba haɗin kai, to shi ma sai kaga an samu cikas. Wannan shi ne yadda addinin musulunci ya tsara rayuwarmu. Shugabanni a tsakaninsu, tarbiyyarsu ta sa kowa ya fifita maslahar addini da al'umma sama da maslaharsa ta ƙashin kansa. Haka a cikin gida, iyaye, maslahar tafiyar da gidan a daidai tafiye musu sama da maslaharsu ta ƙashin kansu. Haka a tsakanin malamai da Allah ya ɗora musu amanar Karantar da al'umma addini, kowa yana da maslaharsa, kuma kowa yana da abin da mafsada ce a wurinsa idan an yi, amma saboda maslaha ta al'umma ta fiye masa akan maslahar kansa, sai ya haƙura da tasa maslahar, sai ya sadaukar saboda al'umma, domin a karantar da mutane addini a amfana, ko da shi a nan ɗin ba haka yake so ko ba irin tsarin da ya dace da shi ba ne. Wannan shine tsari na tarbiyyar Musulunci. Rashin tarbiyya da bin tsari irin yadda addinin Musulunci ya ɗora mu a kai shi ya jawo duk matsalar da kaga take samun al'umman Musulmi a ko'ina. Matsala ta 'yan siyasa, wallahi rashin tarbiyyar addini ke iya sa kaga mutum a siyasance zai iya komi kuma zai iya kawar da kowa saboda ya cimma burinsa. Duk mutumin da yake da tarbiyya ta addini, to zai yi siyasa wadda ta dace da addini, kuma addininsa ya ɗara siyasarsa muhimmanci, ta da idan an samu cin karo tsakanin maslaha ta siyasarsa da addini, to zai haƙura ya ajiye siyasarsa saboda addini ya fi masa muhimmanci. Tarbiyya ta addini ke kawo wannan. Misali da zan bamu akan wannan shine yadda muka ga waɗansu shugabanni a wannan zamanin suka zama zakarun gwajin dafi a tsakanin sauran shugabanni na Musulmi a duniya, saboda Allah ya sa tun a farko sun samu tarbiyya mai kyau ta Musulunci. Ina yawan ba da misali da mutum biyu kaɗai: shugaban ƙasar Turkiya na yanzu, Recep Tayyip Erdogan, saboda kasancewarsa ɗalibin Islamiyya ne tun farkon tashinsa, kuma ya tashi talaka ne, yana sai da burodi a bakin titi lokacin yana ƙarami, sannan ya je makarantar Islamiyya. Iyayensa kuma ba kowa ba ne. Amma yau gashi ya zama cikin waɗanda Allah ke cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamus sala wa atawuz zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahwu anil munkar. Inda za mu samu mutane irin waɗannan a ce suke jagoranci na al'ummar Musulmi a duniya, wallahi da yanzu ba mu tsaya a nan ba. Saboda duk yadda za a so talaka ya yi kyau, to an fi so shugaba ya fi kyau sama da hakan. Saboda talaka in ya yi kyau, ya yi kyau a karan kansa ne shi da iyalansa. Amma shugaba ba iyalansa kaɗai zai gyara ba, duk ƙasa zai gyara. Ya zo ya samu ƙasarsa tana bin tsari ne irin tsari na wanda ba ruwansa da addini, secularism ne tsantsa, amma kuma a rigar Musulunci. Tsantsar ba ruwanta da addini. Tun lokacin da aka rusa daular Usmaniyya ta kakanninsu a 1918, ƙasar ta kasance kusan shekara 100 ba abin da ta sani sai zallan ɗabi'a irin ta Turawa, addini ya koma wara a zuhurihim. Amma daga zuwan mutumin nan, daga ƙasa da kaɗan da kaɗan da kaɗan, yanzu kaga inda ƙasar Turkiya ta kai, kaga yadda bawan Allah nan ya kai wajen ƙarfi da faɗa aji a harkar siyasar duniya gaba ɗaya, amma kuma bil hikma, ta hanyar hikima, ba tare da cewa a lokaci ɗaya a kawo gyara, wanda wannan baya iya yiwuwa. Misali na biyu shine matan nan da take shugabancin ƙasar Tanzania a yanzu. Wannan matar Allah ya kawo ta ne ta hanyar by chance. Tana matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa, 'yar yankin Zanzibar ce, wanda su kuma yanki ne na Musulmi. Amma wannan mata, saboda tarbiyya ta addini da ta Islamiyya, yau sai gashi wadda ta yi karatun Islamiyya ta zama shugabar ƙasa. Aka ce, to yaya za a yi kina matar aure, mijinki yana da mata huɗu, kuma ke ce shugabar ƙasa, mutane wanda suke miliyan 30 da wani abu suna ƙarƙashinki, ya za a yi kina matar aure kuma irin tsari irin na Musulunci? Ta ce, ƙwarai kuwa, mutum miliyan 30 suna hannuna, ni kuma ina hannun mijina. Wannan in ba tarbiyyar Musulunci ba, ba wata mace da za ta wayi gari a matsayin shugabar ƙasa kuma ba kawai ta sake mijin ba, a'a, tana iya neman akan dukkan mata ma ta ce yanzu sun samu yanci. Amma ita sai ta ce yanzu ne ma zan nuna wa duniya cewa ni ina ƙarƙashin biyayya ne na mijina. To wannan tarbiyya ta Musulunci ita take sa mu samu irin wannan.
Sannan haka kuma iyaye, ko kuma kafin in zo kan iyaye, malamai. Idan aka samu haɗin kai tsakanin malamai, ka ɗauki kwatankwacin irin yadda tarbiyyar ƙasar Saudi Arabia take. Dukkan malamansu suna kan aƙida ɗaya, amma sun bambanta a wajen bambance-bambance irin na fahimta a fikihu, kamar yadda ake samu a koyaushe, duk da cewa mazhabar guda ɗaya ce. Amma ta yiwu a wurin wane abu kaza halal ne, abu kaza haram ne a wurin wane, amma ba za ka taɓa jin wani malami ya kushe wani ba a Saudi Arabia. Ba za ka taɓa jin wani malami ya yi habaici wa waɗansu malaman ba. Kuma dukkan abin da suke yi suna biyayya ga Allajnatu Da'ima lil Ifta, duk da cewa ba dole ba ne kowane malami ya zama yana ƙarƙashin wannan lajanar, amma idan ita ta ba da fatawa, tun da haɗin kai ne na waɗansu malaman, to kowa sai sauke nasa ƙasa, sai ce ya haƙura a bi fatawar Allajnatu Da'ima. Ina tunawa da malaminmu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafizahullah wa ra'a. A farko-farkon lokacin da aka fara protocol ɗin coronavirus, da cewa a masallatai ba za a yi sallah a haɗa sahu ba, ai kun ga yadda ake a Saudi Arabia, da cewa in za a yi sallah dole a sa face mask, sannan kowa ya tsaya a gefe a yi social distancing. Sai aka tambaye shi, sai ce wannan bai halatta ba, kwata-kwata wannan bai halatta ba. Idan dai ya zama ba za a iya sallar jam'i ba, ana jin tsoron cuta zai kama mutane, to kowa ya sallah a gida, shikenan jam'i ya faɗi. Amma matuƙar an zo yin jam'i, to a yi jam'i irin yadda Allah ya ce a yi. Ya ce ba a taɓa yin haka ba a musulunci, ka yi sallah nesa da nesa tsakaninka da mutum. Amfanin zuwa sallar jam'i shine a haɗa sahun nan. Don haka idan ba za a haɗa sahu ba kuma ana jin tsoron ciwo, to kowa ya yi sallah a gida, tunda ruwan sama ma yana iya sa a ce sallu fi rihalikum, ballantana a ce akan ciwo. Fatawarsa kenan. Ana zuwa sai aka ce masa, to ai Allajnatu Da'ima, da yawa daga cikin Allajnatu Da'iman waɗansu mambobin almajiransa ne, su kuma sun ba da fatawar cewa sun goyi bayan gwamnati akan cewa a je masallaci a yi sallah, kar a rufe masallatai, kuma a yi sallah a raba sahu, kar a haɗu. Tsoron shine kar ciwo ya kama mutane, amma kada sanadiyar ciwo kuma ya zama an hana sallah gaba ɗaya, a rufe masallatai. Suka ce gara a zo a yi sallah a hakan da babu gara ba daɗi. Su kuma abin da suka la'akari da shi kenan. Wallahi Sheikh Abdul Muhsin yana jin wannan fatawar sai ce fatawa ta ta jiya na warware ta, kowa ya zo masallaci kuma a rabu a cikin sahu. Kaga da zai ce me yasa ni ba ku tuntuɓe ni ba, kuma ni ba na ce ba kyau ba, me yasa za a ce da kyau? Shi ya ce waɗannan sun ja aya, shi ma ya ce ni ma na ja aya. Amma da yake buƙatar su ita ce haɗa kan al'umman musulmi, sai ce ya janye tasa fatawar. Ta yiwu a cikin ransa shi bai gamsu da fatawar tasu ba, amma saboda haɗin kai na al'ummar musulmi. Wannan yana daga cikin kyawawan abubuwan da ya kamata mu koya a cikin yadda muke jagorancin mutane. Tarbiyya ta musulunci ita take sa haka. Idan mutum yana da tarbiyya ta addini, to zai sa maslahar al'umma ita ce a gabansa, ba maslahar kansa ba. Kuma ba rauni ba ne, ba kuma wato gazawa ba ne ka tsaya a kan ra'ayi yanzu sai ka canza ka ce ka fasa ra'ayin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha yana da ra'ayi sai tashi akan ra'ayin ya fasa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da ta'bir da ake yi wa dabino saboda dabino ya yi ‘ya'ya. Lokacin bai daɗe ba da zuwa Madina. Aka tambaye shi, sai ya gina bayaninsa akan tauhidi, abin da ya sani kenan. Su kuma sun sani a tsari na wato harkar noma sai an yi aure tsakanin wato dabino kafin suke ‘ya'ya. Sai aka tambaye, sai ce a wannan ba sai kun yi ba, ku bar shi kawai, Allah zai azurta ku. Da suka zo ba su yi ba saboda biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ba a samu komi ba, sai duk ba su haifu ba. Sai aka dawo aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga fa an samu matsala, an yi amfani da fatawarka kuma bai yi ba. Sai ce to ku koma ku yi abin da kuka saba, ni na janye nawa, ku kun fi ni sanin harkokinku na duniya, harkar ku ta noma ba ɓangare na ba ne, harka ta addini ita ce ɓangare na, in na faɗa ba mai iya canzawa, amma harka abin da ya shafi harkar duniya, antum a'lamu bi umuri duniyakum.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yana da irin wannan abun na kifaɗi, sai ce, yaya ni zan ce kaza kuma ku zo ku ce kaza? Ku je ku ci gaba, ko da abun zai jawo cuta haka zai tsaya. Ana fahimta ko? Haka kuma a tsakanin iyalai, wanda wannan shine asalin tushen inda zan mai da hankali a kai, yadda tarbiyya take tasiri a tsakanin iyalai da kuma buƙatar da ake da ita wajen samun kyakkyawar tarbiyya a cikin tsarin iyali, tun daga kan tsakanin saurayi da budurwa kafin su yi aure, zuwa bayan sun yi aure suna matsayin miji da mata, suna bayan sun haifu kuma suna matsayin baba da mama. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana a tsari na musulunci, tarbiyyar musulunci ita ce a samu haɗin kai tsakanin mama da baba tun daga lokacin da aka haifi ɗan ƙaramin yaro har zuwa lokacin da zai girma, kar a samu rabuwar kai. Duk da cewa miji shine shugaba, amma shi ma duk abin da zai zartar, tarbiyyar musulunci ta koyar da shi cewa kar ya rinka ƙafafa yana mulkin kama karya, kawai sai dai zai ce matar ga doka a yi kaza. A'a, Allah yana so ya zama akwai shawara a tsakanin miji da mata akan ɗan da suka haifa. Yaron nan da za a haifa, Allah ya ce uban shine almauludu lahu, an haifi yaron mashi ne. Amma duk da haka Allah ya ce idan an zo yayen yaron, fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur, Allah ya ce idan suna so su yayi yaron, amma za su yaye shi ne a tsakanin yarjejeniya tsakaninsu. Ashe bai kamata miji ya zo ya ce ki yayi yaron nan gobe, ko ta ce zan yayi yaron nan. A'a, yaushe kake gani ya kamata mu yayi yaron nan? Yaushe ke gani ya dace a ce a yayi yaron nan? Sai zama tsakaninsu kowa ya yarda. Sannan kuma da neman shawarar juna da tuntuɓar juna. Yanzu idan yaye kawai yaro ya daina shan mama, ana so a yi tattaunawa tsakanin miji da mata, yaya kuma akan maganar abincin gida wanda da shi za a rayu, ya kuma akan maganar gyaran gidan wanda a ciki za a rayu, yaya kuma akan maganar harkar gudanar da tarbiyyar 'ya'yan, wata makaranta ya kamata a kai su, yaya kuma akan maganar suturar yaran. Duk abin da yake da alaka da tarbiyyar 'ya'ya, Allah yana so iyaye su haɗa kai, saboda in aka samu matsala tsakanin uwa da uba, to lokacin da uba ya fita, uwa fa za ta warware. Lokacin da uba ya dawo kuma yana da fawa, zai warware abin da uwa ta yi kuma a gaban uwar. Za su ce mama ce ta samu, zai ce na ce a bari, ko ya ce na ce ban yarda ba, ta ce ita ma bata yarda ba, sai ya ce to ko ki yarda ko ki bar gidan nan. Zai iya haka ko ba zai iya ba? Zai iya. To ba a son haka. Shi yasa Allah ya ce ya zama tsakanin miji da mata akwai yarjejeniya kuma akwai shawara. Kai yanzu Malam Adam da kai aure a yanzu, ka ɗauki wannan a matsayin ɗan ba, ka ji tun daga yanzu. Wannan mata da ka auro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ka karɓe ta, ka karɓo ta daga hannun iyayenta, aka damƙa maka ita, aka ce an aurar maka saboda Allah, kuma sunan Allah aka kira lokacin da za a baka ita. Sannan kuma ka zo ka ajiye ta a ƙarƙashinka a matsayin amana ce ta Allah a hannunka. To ka ji tsoron Allah, da tarbiya ta Allah za ka gudanar da ita, ba da tarbiya taka ta ƙashin kanka ba. Duk mutumin da ya samu matsala a gidansa, a cikin iyalansa, tun daga kan kwancewar tarbiyar matarsa zuwa wargajewar tarbiyar 'ya'yansa, da kuma abin da zai iya watsuwa har ya zama tarbiya ta al'umma gaba ɗaya ta wargaje, to mutane suna tambaya ta ina matsala take. Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo. Tun daga farko ne mutane suka saki hanyar Allah. Wallahi duk wanda ya bi hanyar Allah, to inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya abu mai kyau irin yadda Allah ya ce, to Allah ba zai tozarta shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar controlling din mata guda 11, guda tara a lokaci guda, Kuma zai yi tafiya ya yi watanni baya nan, zai iya fita ya wuni baya nan, amma bai taɓa samun wargajewar iyalansa ba, saboda ya ɗora su ne akan tarbiyya ta Musulunci, tarbiyya ta Allah. Ta ya za a yi mai mata huɗu shi nasu su wargaje masa? Ya gudanar da gidansa, bai taɓa samun matsala ta wargajewar iyalai ba a lokacin da babu waya idan ya yi tafiya, a lokacin da ba zai ji labarinsu ba sai ran da ya dawo, amma bai taɓa samun an ci amanarsa ba, saboda ya ɗora su akan tarbiyya ta Allah. Idan kana so ka ci nasara akan tarbiyyar iyalanka tun daga farko, to ka ɗora su akan tarbiyya ta Musulunci. Idan aka barka a baya, har yanzu baka gane tarbiyya ta Musulunci ita ce abun yayi a yanzu ba, wallahi an barka a baya. Mutane da yawa suna kuka akan wargajewar matsalarsu a gida saboda sun saki tarbiyya ta Allah ne. Ka ɗora matarka akan tarbiyya ta Musulunci. Duk abin da matarka take so ko ba ta so, yi ƙoƙari ka yi kyakkyawar alaƙa tsakaninka da malamai. Je ka tambaya, kaza akwai kyau ko ba kyau? Matata tana son kaza, ‘ya'yana suna son kaza, ina so in yi wa matata kaza, ina so in yi wa ‘ya'yana abu kaza. Ka rinka zuwa kana tambayar malamai. Akwai waɗanda suke da wayewa ta addini a yanzu, ta yadda zaka ji suna buga waya sai ce, "Malam, matata tana da ciki, me ya kamata in yi?" Wannan ya kama hanya. Sai a ce tun yanzu yi ta addu'a, koya wa matarka ta yi ta addu'a kaza, ku dukkan ku rinka addu'a, "Rabbi habli minas salihin." Cewa matarka ta rinka yi wa Allah wato sadaukarwa, cewa wannan abin da zan haifan na sadaukar domin ka ne. Inni nazartu laka ma fi batni. Da yawa daga cikin mutane suna sadaukar da 'ya'yansu domin su ne. Zan sa shi a makaranta don ina so ya gama ya riƙe ni, ina so ya samu kyakkyawan employment saboda ya riƙe ni, ina so ya samu jari saboda ni in samu kaza, saboda in ɗana ya zama kaza ni zan fara mora. Ayya, ka faɗi tun daga nan. Ka sadaukar da ɗanka wa Allah. Inni nazartu laka ma fi batni. Tun farko ka je a ranka cewa wannan ɗan kana so ka haifa ne domin al'umma kuma domin addini, to sai ka ci moriyar abin da kai kake so ɗin, alhali manufarka ita ce addini, kuma ba a bin hanyar addini kuma a taɓe. Jama'a, muna fahimta? Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da mata ta gari wadda ka yi ƙoƙari, idan kai kana da tarbiyya mai kyau, ka nemo wadda take da tarbiyya mai kyau, to za ku samu damar samar da yaro wanda shi ma kuma yake da tarbiyya mai kyau. Amma idan tun a farko ka faɗi a wannan jarabawar, baka nemo matar da ta dace ba, to ka yi kuka da kanka tun a farko. Idan ka zo neman aure, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane suna yin aure saboda abubuwa guda huɗu. Suna yin aure saboda kyau, suna aure saboda kuɗi, suna aure saboda hasab, shine status ɗinta. Hasab ba shine dangantaka ba, status ɗinta, ita waye. Ita waye ina ya haɗa da ita 'yar waye, ita kuma yaya ajinta yake. Kamar yadda mutane da yawa suke son waɗanda suka shahara, ko suke son wadda ta yi boko ta yi nisa, ko suke son wadda ita ma tana aiki, ko suke son wadda ta yi yawo. Wannan shine hasab, ya zama dai ana yayinta, babbar yarinya. Wannan shine hasab. Za ka samu wata ana ce mata babbar yarinya, ba kyau ne da ita ba, ba kuɗi ne da ita ba, ita ba 'yar kowa ba, amma ita zama babbar yarinya. Kun gane ma'anar wannan? Shine ma'anar hasab, yaya yanayinta yake. To kowa da abin da ke burge shi. Sai ce waɗansu kuma suna yi don addini. Don haka ni ina baka shawara, ka auri mace don addini. Ka auri mace don addini. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka auri mace don addini, ya hana ka auren kyakkyawa? Ya hana ka auren babbar yarinya? Ya hana ka auren yar wane da wane? Ya hana ka auren mai kuɗi ko yar masu kuɗi? Bai hana ka ba. Shi dai ya ce ka auri mai addini. Idan an samu addini plus kyau ko ɗaukaka ko kuɗi, shikenan, nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Idan ba a samu ba kuma, To an samu tushen shine addini. Idan aka rasa addini, to komi ya rushe. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Wanda zai yi amfanin shine addini. Kuna fahimta ko? Don haka tun a farko ka nemi mai addini. To ala gafata malam, kana son mai addini amma kana so ta zama kyakkyawa, kana so a sirka, a yamutsa, ga addini, ga hijabi, ga karatun Alƙur'ani, ga sallah, ga ƙiyamun laili, ga azumi, amma akwai karan hanci. To ya za ka yi? Ya halatta ka haɗa duka biyu, ko kuma sai dai ka bi alaika bi zati din taribat yadaka? Ya halatta ka haɗa. Kuna fahimta? Abin da ya rage shine in tambaye ka, ta yaya za ka yi ka haɗa? Kana son mai addini kuma kana son mai kyau. Don haka idan ka je dubawa, wanne za ka fara dubawa? Za ka fara duba addini ne ka samu, in ta yi passing sai ka dubi kyau, ko kuma za ka fara duba kyau, in ta yi passing kafin ka dubi addini? Wanne za ka fara dubawa? Addini za ka fara dubawa? To kun faɗi. Da yawa daga cikin ku haka za ku ce, idan ka ce addini za ka fara dubawa, to ƙarshenta za ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka dube ta, kaga akwai addini yanda annabi ya ce, sai daga baya ka ce ɗaga niƙab ɗin mu gani, sai ka ga babu karan hanci, shi kuma kake so. Me za ka yi? Za ka fasa. In ka fasa, ka fasa wa manzan Allah su samu candidate ɗinsa. Kuma annabi ya ce alaika biha, kai kuma yanzu za ka barta. Kuna fahimta? Don haka in ka zo akwai candidate ɗin manzan Allah, akwai naka. Kai candidate ɗinka shine me? Karan hanci. Candidate ɗin manzan Allah su samu shine me? Shi ba ruwansa da wani maganan kyanta. Allah baya duba surorinku, Allah yana duba addininku, a zuciyarku. Don haka tana da zuciya mai kyau, kuma ka zo ka barta saboda bata da hanci. Da zuciya da hanci, wanne fi muhimmanci? To ba a hana ka son hanci ba. Idan ka zo sai ka fara duba hancin tukun. Kaga ya gama maka, sai ka fara binciken addini, akwai ko babu. Idan ka samu addini sai ka ce a ci gaba. Idan ka samu babu addini sai ka ce a ƙara gaba, bana son hancin. Kuna fahimta? Don haka abin da kake so naka shi za ka fara dubawa, sannan sai ka girmama manzan Allah sai sai zama shine na ƙarshe, daga shi sai dai a wuce. Amma in ka fara gabatar da shi a farko, to son ranka kuma zai zo ya galaba a kansa kenan. Don haka ka fara gabatar da son ranka. Ka samu wanda kana son yar mai kuɗi, to je ka nemo. Sai ka samu yar mai kuɗi, sai ka ce to akwai addini? In ba samu addini ba sai ka fasa, sai a je neman wani yar mai kuɗin kuma, a je neman wata kyakkyawar, ai za a samu mai addini. Amma in baka ba, ka dinga tsallake masu addini kenan, wai kana neman kyakkyawa. Kuna fahimtar wannan? To tun daga nan idan ka ci ka samo mai addini kuma ka samo irin wadda kake so, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi aure ka auro irin wadda kake so. Wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan yi aure, na samu wata zan yi aure amma ba ta haihuwa. Sai ya ce in aura? Annabi ya ce kar ka aura. Gobe ma ya dawo, Annabi ya ce kar ka aura. Jibi ma, sai da aka yi sau uku Annabi ya ce kai, tazawwajul wadudal walud. Idan za ku yi aure ku auri waɗanda kuke so suke son ku, amma ku auri masu haihuwa. Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Don haka sai ka dubi wadda bayan tarbiya ta addini tana da abin da kake so, don Allah ya ce ka nemi wadda kake so. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Wannan duk yana daga cikin tarbiya ta musulunci. Saboda in ka auro irin wadda lam tatiblak, to za ka zo ka iya mata wulakanci, ko ka zo ka zauna da ita ba yanda aka so ba. Sai ka zauna da ita a yadda Allah ya ce wa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah bai hana ka rabuwa da ita ba. Ya ce idan baka son ta ka haƙura ka lallaɓa ta, don ta yiwu akwai alheri, amma Allah bai ce dole ka zauna da wadda baka so ba. To akan ka auro ta ka zo ka rabu da ita, gara ka tsaya ka darje sai ka ga wadda kake so amma mai addini. Duk matan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura, dukkan su yana son su ne, kuma dukkan su akwai maslaha da ba tasa ba, akwai maslaha ko ta addini ko tasu, amma shi ma yana la'akari da shi ma yana so. Shi yasa za ga wata za ta zo ta ce wa Annabi sallama ta ba shi kanta, Sai Annabi ya dube ta, kaga nan zai dubi maslahar kansa ne. In ya ga bata masa ba, sai ya shiru, amma ba wulakanci ba komi, ba kuma ma zai amsa mata ya ce ba na son ki ba, sai ya shiru, ita ta gane cewa baya ciki. Haka kuma mutane da yawa za su kawo masa ofa a ce na baka yata. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce na gode, Allah ya saka da alheri, zan ba wani. Don haka shi yana la'akari da maslahar kansa, duk matansa yana son su, saboda Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ummu Sulaim ta ce idan Annabi sallallahu alaihi kafin ya auri mace sai ya tura mata sun je sun yi mata inspection, sun je sun bincike ta sosai saboda su gane irin type ɗinsa ce, saboda Annabi sallama ba kowace irin mace gala hanga yake aura ba, sai macen da take da daraja, bayan daraja ta addini da matsayi, sai kuma matar ta zama tana da tsafta ta musamman, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama lamba ɗaya ne a wurin tsafta. Don haka farkon abin da yake damun Annabi sallallahu alaihi wasallama akan mace, sai ya ce ku je ku ce ta ce ha, ku san sana bakinta ku ji, in ka ji wari to ba zan aure ta ba. Kaga shi ba zai zo yana wannan ba ai, sai ya sa mata su je su yi masa. Duk macen da take da wani abu na tawaya ko kaɗan na iya yadda za ta riƙe kanta, Annabi sallallahu alaihi ban da shi ba layinta, sai dai ya sa mata albarka ta je ta auri wani. Ana fahimta? To kaga wannan duk don ka gane kai ma ka zaɓi me kake so, saboda kar ka zo kuna samun matsala da ita. Shi ma wannan saɓawa da tarbiyyar musulunci ne. Ka san baka son abu kaza, ka zo ka aure ta, kuma ka zo kana mata wulaƙanci. Idan damuwarka shine ɗiban girki, don akwai wanda duk kwalliyarki wallahi, da duk yadda kika haɗu da duk kuɗin babanki, idan da safe ba za ki cika masa babbar langa ya kwashi girki yadda ya kamata ba, ya yi gumi, daga baya ya yi miƙa, ya yi salati, in ba zai samu wannan ba duk gwanin tarki ba za ki burge shi ba. Kuma za ki zo ki yi wanka, ki shafa fankeke da hoda, ki sa sakadale, ki zo kina wucewa yana ganin ki yana tsaki saboda bai koshi ba. Shi damuwarsa ciki ya ɗauka, daga baya kafin a ce za a yi zance. To kaga sai ka nemi irin wannan, saboda mutane da yawa zaka ga ya zo sai fara zaginta, abin da baki iya abinci ba, baki a'a. In ka san kana da a ɓangaren girki wannan inda ake samun matsala da kai ne, to ka nemi sai wanda kaga cewa ta cika, saboda kar ka zo ka yi auren a samu matsala. Ana fahimta? Sannan bayan ka zo ka aure ta, in za ka zauna da ita, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka zauna da ita tsakaninka da Allah, shine bil ma'ruf. Tarbiyyar musulunci ta ɗora maka cewa dole ka ɗauki nauyinta tun da kai ka ɗauko ta daga gidansu. Abun kunya ne a wurin mutum a ranar kiyama Allah ya tashe shi a ce ya ci abinci matarsa bata ci ba, ya sa tufafi matarsa bata sa ba, yana watayawarsa amma matarsa tana cikin kunci. Bi hasbi mri'in mina shar an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum sharri a ce mutum ya wulaƙanta ya tozarta matarsa da iyalansa. Don haka ka tabbatar da cewa za ka ɗauki nauyinta gaba ɗaya, domin iyayenta sun ɗora maka amana. Nauyinta gaba ɗaya ya haɗa da dukkan abincinta, da abin da za ta sha, da tufafinta, da inda za ta zauna. Waɗannan abubuwan duka dole kuɗinka ya yi aiki. Shine ma'anar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. To bayan ka gama ɗaukar wannan, to kuma sai ka yi fatar a samu ciki irin wanda za a haifi ɗa na gari, irin wanda ɗan zai zama abun alfahari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aifa mun irinsu, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Idan baka haifi ‘ya'ya na gari ba, to ni ban san abin da zaka ce wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ‘ya'yanka kuma suna cikin waɗanda Annabi zai ce fasuhukan fasuhukan. Wannan wata irin asara ce. Akwai mutumin da yana addini wallahi, amma bai damu da addinin ‘ya'yansa ba.
Zai zo masallaci a yi sallah da shi, amma 'ya'yansa ba ruwansa sun yi sallah ko ba su yi sallah ba. Akwai mutumin da in ka gan shi zai sa ka tuna da Allah, amma in ka ga 'yarsa kuma, in ka ga 'yarsa sai ka ɗauka jiya aka ɗaura mata aure da shaiɗan, amma ba abin da ya dame shi, saboda 'yarsa zamaninta ne, 'yar boko ce. Sai ya barta ta yi boko ba a kan tsarin addini ba, a kan tsari irin na boko. Wannan kuma zai zama boko boko ko a wuta kenan. Tarbiya ta addini ita ce wadda za ta sa idan ka haifi 'ya'ya, to za ka ɗauki izina da cewa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai mai kiwo ne, don haka za ka kula da abin da Allah ya baka kiwo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uba mai kiwo ne akan iyalansa, mata mai kiwo ce akan iyalan cikin gida. Don haka kaga da matar da mijin dukkan su amana ne Allah ya ɗora musu na tarbiyyar 'ya'ya. Abubuwan da suke damun mu a yanzu a cikin ƙasarmu na lalacewar tarbiyya, musamman ta matasa, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, fashi da makami, kidnapping, sace-sace a cikin gidaje, zinace-zinace da fyaɗe da ake wa ƙananan yara, da kuma corruption ma a cikin harkar gwamnati. Wallahi duka sakamakon tun daga farko ne ba a yi wa waɗannan mutanen tarbiyya irin ta addini ba. Za ku iya lissafa mun ɗaya cikin waɗannan da na faɗa an samu ɗan islamiyya da ya tarbiyya ta addini a wurin ubansa da uwarsa kuma ya zama irin waɗannan? Ba za a samu ba. In dai iyaye suka yi nasu ƙoƙarin, to Allah baya tozartar da su. Tabbas ana iya samun zakka irin wanda shaiɗan zai iya figa, kamar yadda shaiɗan ya figa daga cikin gidan Annabi Nuhu alaihi salam, kamar yadda shaiɗan ya figa daga cikin gidan Annabi Lut alaihi salam. Amma galibi mafi yawan shine wanda ake cin nasara, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana nan a inda ka yi zatonsa. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa idan Allah ya baka ɗa, to ka ɗora shi akan tarbiyya ta musulunci. Ya tarbiyya ta musulunci take? Yadda za mu samu damar magance matsalolin da suke faruwa a cikin al'umma, musamman kuma ma a halin yanzu ba matsalar da take damun mu kamar shan miyagun ƙwayoyi, wanda shine uwar dukkan laifukan da yara suke yi. Duk wani abun da zaka ga yaro yana yi mummuna, to zaka samu yana shan ƙwaya in dai har yayi nisa a cikin abun. Shaye-shaye yana cikin abun da da baya miyagun laifuka ya fara, idan yana yi kuma ya ƙara, idan yana yi kuma a yi yanda za a yi ya daina, ya kasa dainawa. A yau ɗin da nake ganin rahoton kwamandan NDLEA na jihar Yobe, a first half ɗin wannan shekarar zuwa ƙarshen June, a nan jihar Yobe an samu mutanen da aka kama su da harkar miyagun ƙwayoyi mutum 151. Sannan an samu kuma tarin miyagun ƙwayoyi da ya haɗa da hodar iblis da sauran wiwi da sauran abubuwa irin waɗanda mutane suke ta'amuli da shi, wanda ya kai gram 3,700 da wani abu a cikin first half ɗin wannan shekarar kaɗai. To don Allah, wannan 3000 grams, ai kilograms, wa ya sha? A nan jihar mu aka sha, kuma jiha ce ta musulmi, 'ya'yan musulmi. Yanzu don Allah, idan na kula da tarbiyyar 'ya'yana tun a farko, za a kawo wani ɓangare na wannan kilograms a sha a cikin gidana? In dai na bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ai dukkan mu al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa yana jin irin wannan. Idan kowa ya ɗauki responsibility sa, an ce an shanye wannan abun a first half ɗin wanda aka kama kenan, wanda aka shanye kuma fa a cikin gidaje a cikin jihar Yobe, gidajen musulmi ne aka je aka sha, maza da mata, yara da manya. Don Allah, idan na kula da cikin gidana, ina sa ido a matsayin mai kiwo, irin yadda mai kiwon shanu baya bari saniya ɗaya ta fanɗare, duka suna tare, zai sa su a gaba, shi yana baya.
Ko yana gaba suna bin sa, tare da mai da hankali da cewa ko ɗaya bai fanɗare ba. Idan ya fita da shanu 100 haka zai dawo da su, za a yi kwana 100 bai dawo da guda 99 ba. Idan haka muke wa 'ya'yanmu irin yadda mai kiwo yake wa dabbobi, za a samu ƙwaya ta shigo cikin gidana don Allah? Za a samu guda ɗaya ya fanɗare har ya je sha ƙwaya baka gano ba? Saboda haka ana samun matsala tun daga tushe. Yara 'yan mata waɗanda suka yi cikin shegi da yara waɗanda sanadiyar suna fita talla ko suna fita makaranta ba tare da kulawa ba har a ce an yi musu fyaɗe, irin waɗannan statistics ɗin da kake gani, don Allah idan iyaye sun sa ido sosai akan 'ya'yan, wannan abin zai faru a cikin gidanka? To shi yasa tsakani da Allah aikin ne fa irin yadda musulunci ya ce mu yi, wallahi ba mu yi ba. Shi yasa muke kuka, kuma za mu ci gaba da kuka har sai lokacin da muka gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A takaicen takaicewa, ya za mu yi mu haɗa tarbiyya ta 'ya'yanmu ta zama irin tsari na musulunci, yanda al'ummarmu a nan gaba za ta zama ba irin yadda al'ummarmu take a yau ba? Allah ya gaya mana abin da ya kamata mu ɗora 'ya'yanmu a kai a cikin Suratul Luqman dangane da wasiyar Annabi Luqmanu da 'ya'yansa. Wannan shine abin da za mu cika da shi. Karanta mana abin da Allah ya ce dangane da Annabi Luqman: walaqad atayna Luqman al-hikma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Na'am.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Na'am.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر.
Wasbir ala ma asabak.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا
Na'am.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Allah ya albarka. A cikin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a fasalce yadda ya kamata mu ɗora 'ya'yanmu akan tarbiyya. Mu ɗora 'ya'yanmu akan tarbiyya dangane da kula da abu uku. Shine abin da waɗannan ayoyi suke karantar da mu. Mu nuna wa 'ya'yanmu girman Allah da yanda za su kula da haƙƙin Allah. Mu nuna wa 'ya'yanmu ‘yancin kansu da darajar kansu, yanda za su kula da kansu. Mu nuna wa 'ya'yanmu girman mutane da al'umma domin su rinka girmama mutane kuma su sauke haƙƙin da ke tsakaninsu da mutane. Duk mutumin da ka koyar da shi tun yana yaro, ya san girman Allah da darajarsa, ya san haƙƙin Allah da jalalarsa, ya kuma yi ƙoƙarin sauke wannan nauyi, to ka kuɓuta akan samun matsala tsakanin kai da Allah da kuma tsakanin shi da Allah. Duk mutumin da ka koyar da shi sanin kansa da sanin muhimmancin tarbiyyar kansa da kansa da sanin darajar kansa a matsayinsa na bil adama mai daraja, to ka kuɓutar da shi daga fadawa cikin abin da zai halaka kansa da kansa. Sannan duk mutumin da ya tun yana ƙarami ka ɗora shi akan sanin girman mutane da haƙƙin mutane da yin ƙoƙari wajen sadaukarwa da ƙasƙantar da kai da hidimtawa ga mutane, to wannan mutum ka kuɓutar da shi daga sharrin mutane. Duk ko wanda ya kuɓuta a matsayin haƙƙin Allah, sannan ya iya gane darajar kansa da mutuncin kansa, sannan kuma ya kuɓuta daga sharrin mutane, wannan mutum ya zama wanda ya rabauta sama da kowa a duniya. Tarbiyyar addinin Musulunci tana nuna mana cewa mu girmama Allah, mu kaɗaita Allah wajen bauta, kuma duk abin da za mu yi na kyautata wa kanmu da kyautata wa al'umma, idan ba mu kyautata tsakaninmu da Allah ba, to mun yi aikin banza ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana lallai Luqman yana da hikima. Allah ce mu muka ba shi hikima, sai Allah ya faɗi me yayi. Don haka idan kai mai hikima ne, to ba za ka fita daga inda Annabi Luqman alaihi salam ko kuma Luqman al'abdu salih ya ɗora ɗansa a kai ba. Allah ya ce mun ba wa Luqmanu hikima kuma muka nuna masa yadda zai gode wa Allah, saboda duk wanda ya gode wa Allah to ya yi wa kansa gwaninta ne. Idan ka gode wa Allah baka burge Allah ba, ka yi wa kanka gwaninta ne. Wanda kuma yi wa Allah butulci ya ƙi ya gode, ya cuci kanshi ne. Shine abin da Allah ya ce a cikin wannan aya: walaqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Mun fahimci wannan? Sai Allah ya ce mana hikiman nan ta Luqman ka ji ta a cikin yadda ya yi shi da ɗansa, yadda za ka gane lalle mun ba wa Luqmanu hikima. Shine Luqmanu ya ce da ɗansa alhali yana masa wa'azi. To kaji inda ake farowa, ka taɓa yi wa ɗanka wa'azi? Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yayin da Luqmanu yake wa ɗansa wa'azi. Yanzu don Allah, in dai kana son tarbiyya mai kyau a gidanka, kuma ka fitar da yaro, ka ƙyanƙyasar da yaron da zai yi amfani a cikin al'umma, kai ma ya maka amfani, kana masa wa'azi?
Me ma'anan wa'azi ne? Shine ba yadda za a yi a ce yaronka baya laifi ai. To idan yaronka yi laifi, me ya kamata ka masa? Abin da muka sani a al'ada, yaro yana yin laifi a masa me? Bulala. To in dai za ka bi alhadiyul qur'ani kuma ka bi at-tarbiyatul islamiyya, to ba daga yaro ya yi laifi sai a masa bulala ba, ba daga mata ta yi laifi sai a dake ta ba. Daga mata ta yi laifi sai a yi me? Fa'izuhunna. Daga yaro ya yi laifi fa, wa huwa ya'izuhu, wa'azi ake yi. Kuna fahimta da kyau jama'a? Daga ka mutu sai idan bai je makarantar boko ba, idan bai yi abu kaza da maman shi ta sa shi ba, shine abun da ya fi damunka, to yaron zai gane ashe Allah ba damuwarka ba ne, harkar Allah ba ta dame ka ba. Shi dai kawai damuwar baba, in je makarantar boko, in yi wane ne, ya saya mun keke kar in karya, in riƙa yawan zuwa kasuwa, in barka shi gona, shine damuwarka. To yaro sai ya maka wannan, amma ba ruwansa da Allah, saboda baka nuna masa Allah ba. To shi Luqman farkon damuwarsa ita ce me? La tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. Kuma yaron nan ƙarami ne fa, ya bunayya, dan ƙaramin yaro ne. Tun yaro yana ƙarami ya kamata ka nuna masa girman Allah, kuma ka nuna masa muhimmancin tauhidi da kuma girman shirka. Ba sai ya girma ne shi da kansa sai an yi wa'azin local government, a yi wa'azin jiha, a yi wa'azin ƙasa, kafin daga baya ya gane, ya musulunta, ya shigo cikin tauhidi. Wallahi waɗannan iyaye su suka fi kowa kawo matsala a cikin al'umma. Ai yaro ka ya tashi a cikin tauhidi, ya ji duk inda ake wa'azin tauhidi zai je, dama ci gaba za a yi, babansa ya riga ya fara. Amma mutum sai ya girma, a bar shi kwakwalwarsa ta dagule, yana gane wanne ne daidai ne ma, wannan sun ce akwai kyau, wannan sun ce ba kyau. Ai ka ɗora mana aiki. Tun farko yaro idan ya ji cewa babansa yana masa magana akan tauhidi, to yana tashi malaman tauhidi zai rinka bi, ba zai je wajen malaman shirka ba. Ka gama aikin tun a gida. Ya bunayya la tushrik billah. Don Allah al'umma, duk wanda yake so ɗansa ya zama nagari, ya ɗora yaron na akan tauhidi da tsoron Allah. Shi yasa ya ce masa inna shirka la zulmun azim. Idan kai shirka ka zalunci kanka, ka cuci kanka, baka cuci Allah ba. Jama'a mun fahimci wannan? Wannan shine haƙƙi na farko da za ka sa ka ɗora yaro a kai, ta yadda zai zama ka sa shi ya sauke haƙƙin Allah. Tarbiyya ta musulunci ita ce ka sa yaro tun yana ƙarami, idan ya ga kana kuka akan addini, shi ma ya taya ka kuka. Idan kana kuka akan tsoron Allah, shi ma ya taya ka kuka. Amma wallahi wani bai taɓa ganin kukan babansa ba ko kukan mahaifiyarsa, sai ran da aka yi musu mutuwa ko ran da ya rasa kuɗi. Da gaske nake gaya muku, wallahi duk wanda ɗansa bai taɓa ganin hawayensa a wurin tsoron Allah ba, wallahi ya tambayi kansa. Ya kamata yaronka ya gane cewa ka fi shi tsoron Allah, kuma a wurinka zai koya. Amma idan ya zamana in ya ga ka ɗaga hankali, to an rasa wani abu ne na abun duniya, to shi ma haka zai tashi. Shi ma haka zai tashi. Idan an yi mutuwa zai ga hankali ya tashi, in ba lafiya hankali zai tashi. Amma ana magana akan ana ta shirka, ana ta, shi bai damu ba. Ana karanta Alkur'ani ya nitsu, bai ga baban ya damu ba. Ana wa'azi, bai ga baban yana zuwa ba. A'a, wallahi ba ka yi mana aiki ba. In dai kana so ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gudumawar samar da waɗanda zai yi alfahari da su a ranar kiyama, to ka ɗora yaronka akan son tauhidi da ƙin shirka tun yaron yana ɗan ƙarami. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Jama'a an fahimci wannan? Ya ci gaba da gaya masa, ya ce kaga ubangijin nan abun tsoro ne. Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Yace da shi, ya kai ɗana, ka sani cewa duk ayyukan da mutane suke yi, ko da ƙanƙantansa a wajen laifi ko ƙanƙantarsa a wajen kyau, ya zama kamar ƙwayar komayya ce, kuma ya zama akan dutse ne yake, Ta yadda ganinsa zai yi wahala, baƙin dutse, shi kuma baƙi kuma ƙwaya a kan dutsen, wa zai iya gani? Aw fis samawat, ko a cikin sammai yake, aw fil ardi, ko a cikin ƙasa yake, ya'ti biha Allah. Allah zai zo da wannan sayyi'a ko hasana ɗin, wannan aiki mummuna ko kyakkyawa, sai mutum ya gan shi a ranar kiyama. Don haka ka ji tsoron Allah, ka yi mai kyau. Jama'a, muna fahimta? Sannan ya ƙara masa da cewa, ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmil umur. Tun daga kan innaha in taku mithqala habba har zuwa nan, yana nuna masa haƙƙin kansa ne da yanda zai kula da kansa, kar ya bari ya samu matsala da kowa, sannan ya yi ƙoƙari ya tserar da kansa daga shiga halaka. Da ya ce masa duk abin da yake faruwa a nan duniyan nan, ko mai kyau ko mai muni, Allah yana gani, ko da ƙanƙantarsa ta zama kamar ƙwayar zarra ko ƙasa da haka, Allah yana gani. Wannan yana ga masu cewa ka yi hankali da Allah, ka kula da kanka. Kuna fahimta? Kuma ba za ka iya ɓuya masa ba. Sai ce masa ka tsai da sallah, ka ba da zakka, kuma ka riƙa haƙuri. Wannan duk yana gaya masa yadda zai kiyaye kar a ƙona shi, kuma kar ya zama malalaci akan saukar da haƙƙin da Allah ya ɗora masa na ibada. Waɗannan duk suna cikin abin da ya dace da abin da zaka ce wa ɗanka, ka tserar da kanka daga wuta. Maganar shirka da tauhidi daban fa. Maganar shirka da tauhidi wannan tarbiyyar zuciya ne, wannan kuma tarbiyya ce ta gangan jiki. Kar ka zama mai kasala, ka yi aiki mai kyau domin komin ƙarancin kyakkyawa Allah zai zo da shi. Kar ka yi mummuna domin komin ƙarancin mummuna, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan ka tsaya ka yi sallah, domin sallah yana cikin mafi girman abin da zai taimake ka ka samu damar yin mai kyau kuma ka guje wa mummuna. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Shi yasa ya ce masa aqimis sala. Ana fahimta? Wanha an wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar. Ka rinka sa kyakkyawa kana hana mummuna, kuma ka rinka yin haƙuri akan duk abin da ya same ka. Wannan duk na tarbiyar kai kanka da kanka ne. Ana fahimta? Duk mutumin da ya gane haƙƙin kansa akan abin da ya zama cikin azmul umur mafi girma, to a mafi sauƙin kuma zai iya kulawa da su. Kuna fahimta? Duk mutumin da ya iya gane cewa ba zai ji kasala ba, zai yi sallah komi sanyi komi zafi. Mutum ya gane cewa ba zai yi kasala ba wajen jawo mutane su aikata mai kyau, ya hana su mummuna, yana amfanar da mutane yana kuma hana su mummuna, ya kuma yi haƙuri shi kuma in ba su masa mai kyau ba. Wannan aidu yana taimakon gina kansa ne akan yadda zai iya rayuwa cikin mutane kyakkyawar rayuwa. To idan mutum ya samu waɗannan azmul umur, to sauran abubuwa masu sauƙi ne. Abin da ya shafi kula da kiwon lafiyansa, abin da ya shafi kula da tsaftarsa, abin da ya shafi kula da ya ya kamata ya ci abinci, ya ya kamata ya tashi ya nemi sana'a, ya nemi arziki, duk waɗannan suna bin azmul umur ne. Idan mutum ya ɗauki mafi girman, to sauran duka za su masa sauƙi. Ina fahimta an gane abinda Lukman yake koya ma ɗansa a nan. Ba kawai zallan abin da kake gani a zahiri na cewa ka riƙa sallah, a'a, yana so daga sallan nan yana training ɗin yaron ne akan abin da sallah kuma kiyaye ta zai iya haifarwa. Shiga cikin al'amuran jama'a na cewa duk abu mai kyau ka jawo mutane su masu yi, abu mai muni ka hana su, yana gina yaron ne akan yadda yaron zai zama productive a cikin al'umma, mai neman kawo gyara idan mummuna ta faru, mai neman promoting kyakkyawa idan ya gano. Ina fata ana ganewa. Shine ma'anan wato wa'mur bil ma'ruf wa anha anil munkar. Sannan kuma ka zama mai juriya idan kana cikin talauci, ka haƙura, ba sai ka je ka ɗauki na wani ba. Shine isbir alama asaba. Idan kana cikin cuta, ka yi haƙuri, ka je ka nemi magani. Idan an yi maka ba daidai ba, ka yi haƙuri, ba dole sai ka rama ba. Duk mutumin da ya zama yana da waɗannan ideal characters ɗin, to ai ɗan adam ya cika kenan a ɓangaren tarbiyya ta self discipline. Ana fahimta? Wannan Shine tarbiya ta biyu da ya kamata ka koya wa yaronka. To mu sai muka ɗauki na ƙasan, za ga mutum ya koya wa yaronsa sa kambas mai kyau in za a je makaranta, ranar sallah ya shiga mai kyau, amma wallahi bai damu da wani kaya yaron ya sa ba in zai zo sallah, bai damu da ya tada yaron sallar asuba ba idan zai je sallah, bai damu da yaron ya je makarantar islamiyya an koro shi ba. Amma in aka kore shi a makarantar boko zai ta damuwa, ya ta inda zai samo kuɗi, abun kunya ne yaronsa bai je makaranta ba. Kuma an ba da hutun makarantar boko, ya san ran da aka ba da hutu, ya san ran da za a dawo, amma wallahi wani bai san yaushe ake ba da hutu a makarantar islamiyya ba, ba ruwansa. To duk yaron da kake so ya zama irin yadda kake so, jama'a muna fahimta, to ka ɗora shi a irin yadda Allah yake so. To kai kuma sai Allah ya juya maka shi sai ya zama irin yadda kake so. Waɗannan ayoyin su abin da suke karantarwa kenan. Ka koya wa yaro self discipline bayan ka koya masa spiritual discipline, shine na farko. Spiritual discipline shine abin da ya shafi tauhidi. Personal discipline shi kuma shine wannan na yanda mutum zai zama wato ideal individual, wanda shi ma kowa yake son ganin shi ce kai wannan Alasan barka, yaron nan ga sallah amma ga neman kuɗi, ga ƙoƙarin sana'a amma ga mutunci. Ana fahimta? Amma ba mutumin da zai zama wato an ɗora shi akan duniya zalla an bar addini, ko kuma an ɗora shi akan addini kuma an manta duniya ba. Duka biyun ake so a haɗa. Sannan sai abu na ƙarshe shine ka koya masa haƙƙin sauran mutane. Haƙƙin sauran mutane kuma ya fara tun daga kan kai kanka iyayen, ka nuna wa ɗanka ya gane cewa kai waye, sannan ka nuna masa sauran mutane. Shi yasa in ka koma baya daga cikin ayoyin, wa wasainal insana biwalidayhi, kaga wannan Allah bai ce Annabi Luqman din ne ya ce masa ya ɗana ka mun biyayya ba. Ana fahimta? Ya nuna wa ɗan ne yanda Allah Maɗaukakin sarki dama ya koyar da batun ka girmama ni a matsayina na babanka, ka girmama mahaifiyarka a matsayin na mahaifiyarka. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan shine haƙƙi na farko na mutane. Wannan kuma shine inda aka fara zuwa abu na uku na tarbiyyar yaro, shine nuna masa girman mutane. Mutum na farko da ya kamata yaro ya gane girmansa shine iyayensa. Ka nuna wa yaro darajarka ta cikin Ƙur'ani ba ta bulala ba. Ka nuna wa yaro darajarka ta cikin hadisi ba ta tsawa ba. Ana fahimta? Ka nuna wa yaro yanda zai ji yana girmama ka saboda yana ƙaunar ka ne. Jiya na nake magana da wata baiwar Allah wadda take da mummunan matsala da mijinta da 'ya'yansu. Take cewa mijin gashi ga wanda ga komi da komi ba ta inda zaka iya kamawa a shi. Shi ba kula da addini ba, ba kula da sallah ba, ba kula da tarbiyyar matan ba, gashi yana kaza, yana laifi kaza, abubuwan ma ba za a iya faɗa ba. Sai na ce cap, to 'ya'yansa ba? Ta ce wallahi wallahi inda zai mutu tana tsammani guda za su yi. Ta ce wallahi tana ji cewa 'ya'yansa inda zai faɗi ya mutu wallahi guda za su yi 'ya'yansa mata, saboda yana fita za ga suna ta murna, in yana gida duk hankalinsu ya tashi, ba sa son ganinsa, amma yana da dukiya. Tana gaya mun cewa shekaran jiya ne da za su ci abinci, dama abincin sai ya zo ya ɗiba musu wanda za su ci a koyaushe, yana da shi a makare a sto, sai zo ya ɗiba sai ce gashi na abincin rana. Idan suka yi laifi sai ce to yau ba abincin dare, kuma gidansa in ya fita sai ya kulle. Ta ce kuma fasiki ne na ƙarshe saboda yana da wani ɗaki da ba wanda yake shiga, komi da komi yana yi. Shine take cewa shekaran jiya ba mu ci abincin dare ba saboda an yi masa laifi, an yi wane ne, ya zo gani sai ce to yau ba abinci, sai kulle, kuma wallahi bai ɗiba musu ba. Na ce to ba za ku dafa sauran ba? Ta ce ai zai auna daidai abin da daidai cikin ku ne ya ɗiba muku, saboda ya samu daman punishing ɗin ku, sai ya ce to next no meal, ya yi turanci ya koma ya zauna a gefe, ba abin da ya dame shi.
To don Allah, irin wannan mutane ba annoba ba ne a cikin al'umma? To shi yasa ka nuna wa 'ya'yanka yadda za su ƙaunaci Allah, su ƙaunace ka saboda Allah, amma ba tsananinka ba. Tsanani wallahi baya taɓa gyara yara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa yafi kowa tarbiya, amma bai taɓa duka ba har ya bar duniya. Aisha ta rantse ta ce, wallahi ma darabat yadu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama abdan wala imra'a. Annabi sassa bai taɓa dukan bawa ba, bai taɓa dukan mace ba. To sai kuma wa zai daka? Yaron da ya zauna a gidansa, Anas dan Malik, ya ce duk zamana Annabi bai taɓa mun tsawa ba, kai ban taɓa yin abu ma Annabi ya ce me yasa kai kaza ba. Sai dai yin abu ba daidai ba sai ce ka ga ba haka ake ba, kaza ake yi. Amma ba zai mun tsawa ya ce me yasa za ka yi kaza, a'a. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka ka koya wa 'ya'yanka yadda za su girmama ka ta hanyar tarbiyya ta musulunci, kai kuma ka girmama iyayenka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amma fa duk girmamawa ɗin nan ya zama yana allakuwa ne da abin da aka faɗa na farko. Haƙƙin Allah yana sama da haƙƙin kowa. Idan suka nemi ka yi shirka, kar ka bi su, amma ka musu mu'amala ta duniya mai kyau. Ka yi shirka, ba zan yi ba, a'a ba, ba za a yi shirka ba baba, ko ka yi shiru abinka. Ka je wuri kaza ana abu kaza, ka ce a'a baba, ban je ba. To gobe ka je, baba Allah ya baka haƙuri. Baka je ba, ka je ka gona, sai ka ce to shine ma'anan wasahibun mafi duniya. Wancan shirkan ba za ka yi ba, amma abin da ya shafi rayuwa ta duniya ka ci gaba da masa biyayya, saboda uba ne, uwa ce. Sannan sai a ƙarshe haƙƙin sauran mutane, saboda duk wanda ya kula da iyayensa zai kula da iyayen wasu ai. Duk wanda a cikin gidansu ya gane darajar 'yan uwansa zai daraja 'yan uwan waɗansu. Ana fahimta? To shine wanda ya ce masa wala tusair khaddaka linnas, kar ka rinka kauda kanka ga mutane, kana nuna musu kunci, ana magana sai ka haka kawai ga yawa ƙeya, kana wani babbasarwa. Allah ya ce kar ka rinka basarwa. Shine wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Kar ka rinka tafiya kana jin ka isa, mutane su rinka ganin ka a matsayin kai ka isa, zaka taka kowa. Sannan yake ce masa kuma in kana tafiya ka rinka takaita tafiya. Wannan yana cikin self discipline da muka faɗa a baya. Sannan kuma kar ka rinka ɗaga murya kana magana kamar jaki. Ka zama kana da tarbiya taka ta kanka ta yanda kowa ya ganka zai respecting ɗinka. Su kuma mutane karkare nasu. Don haka duk wanda ya kiyaye haƙƙin Allah, ya kiyaye haƙƙin kansa, ya kuma kiyaye haƙƙin waɗanda yake rayuwa da su, daga kan iyayenka zuwa iyalanka da muka faɗa, zuwa 'ya'yanka, zuwa maƙotanka, zuwa sauran al'umma gaba ɗaya, wannan mutum shine wanda ya zama ideal Muslim, kuma shine wanda yake da tarbiyya ta musulunci irin wanda muke nema, irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da su a ranar kiyama. Akan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattara nasiharsa gare mu, ya ce mana ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadisin Mu'azu dan Jabal. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kaga ka sauke haƙƙin Allah kenan. Idan ka yi mummuna, ka yi kyakkyawa a bayanta, saboda kyakkyawa tana shafe mummuna, kaga ka kiyaye haƙƙin kanka kenan. Sannan na ƙarshe, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka riƙa yi wa mutane kyakkyawar mu'amala, saboda mutane su ne shaidunka a gaban Allah. Abin da muka faɗa daidai cikin wannan karatun, Allah ya ba mu lada kuma ya sa mu yi aiki da shi. Abin da ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.